Tun sama da shekara 2 bayan an yi zaɓen Atiku an gama, da cikin Allah nan gaba a siyasance maganar shi takarar mukami a siyasa ko kuma a bani mukami ko takara a jam'iyya ko a bani mukami a siyasa, na gama kenan. Illa zan zama dan jam'iyya kuma mai biya jam'iyya kuma an bani gudunmawa jam'iyya, amma maganar mukami ko naɗi ko takara na gama shi. To amma saboda yanayin jam'iyyar da aka sani zuwa aka saboda aka neme da yawan mutane haka ko manya suka ce yanzu, saboda haka wallahi ba akan sarya ne takarar nan ba, ina gani kawai ana ganin cewa zan iya ba da gudunmawa, shi yasa na yi ta. Saboda haka abin takaicin shine jam'iyya ta wacce na bautawa, wacce nake sha'awarta, nake son ta kamar mai a rayuwata, wacce ta karrama ni a rayuwa, ta bani minista, ta bani gwamna, ta sa daga ni a duniya, aka san duniya, a ce ni da ita muna rigima. To wannan shine abin da yake na taƙaice, balle ma akan wai hakki na zan takara a ce ba za a bani ba. To wannan abin shi ba da mamaki. To amma kamar da Allah ya kaddara haka din ta faru. To ka san akwai umarni kashi-kashi wajen guda uku. Na farko akwai na umarnin mai shari'a Omotosho, wanda shugabannin jam'iyya na ƙasar South East, ƙasar Igbo, suka kai ƙara cewa akwai ainihin jihohi guda 12 wanda yake ba a saka ba zaɓe a cikin a wajen su wajen fidda ainihin shugaban jam'iyya a mazaɓa da kuma zuwa jiha domin zuwa convention a kowane abun. So da haka suka kai ƙara. To shine shi Omotosho ya ba da cewa PDP katte wannan taron convention har sai ta tabbata cewa ta bi ƙa'idar shugabanni a wannan jihohi guda 12 ko 13. Wannan abu ne barki a matsayin ƙara na jam'iyya kenan. Ni kuma na kai ƙara, ni kuma a wajen na kai ne akan matsayin cewa an hana ni yin fom na takara. Haka kurin aka ne saboda ana ganin cewa, in ji manyan namu a yanzu, su manyan namu yanzu ne gwamnoni, cewa in na zama ciyaman ba su mallake ni ba, ba su bani umarni ba, saboda haka sai ba su iya ba. Sun kira ni sun ce dan Allah haƙuri kaza kaza, magana shine ƙawata ce.
Amma su waye da waye suka kira ka?
Eh, akwai shi kansa Bala kira, Bala shi wannan Bauchi, magana shi cewa gaskiya magana yayana ka fi ƙarfin mu, saboda haka mun saka ce mun jam'iyya ba za mu mallake ka ba.
Amma kai a fahimtar ka me yake nufi da kafi ƙarfin su misali?
To ai magana shine shi sun da haka, amma dai magana na ce mace Bala, eh, imin ta PDP kai lokacin aka ba san ta ba, ba ka yi ta ba, sannan kai bakon haure ne. Daga 1999 ta gyara Najeriya, aka samu zaman lafiya, aka zama haɗin kai, aka dawo aka yi sulhu tsakanin 'yan Najeriya, domin saboda zaɓen Abiola ya kawo rigima tsakanin 'yan Najeriya iso iso. Saboda haka wani jam'iyyar nan ta kawo zaman lafiya a Najeriya, ta yi sulhu, sannan an shugabanni daga fara wannan karnin na yanzu, wannan demokradiyya ta yanzu, idan ka cire PDP to ba Najeriya a lokacin. So duk abin da ke Najeriya yanzu shine tarihin PDP. Saboda haka za ka ce wannan jam'iyya mai wannan tarihi da wannan gwagwarmaya da wannan ainihin wato hangen nesa na shugaban wajen kafa ta, ka zo ka ce a wai gari cewa wannan tarihin gaba ke ɗaya kaf ka dunkule ka za ka mallake shi, ai kai ba adalci ai.
Amma ya kuka kare da shi Bala da ya kira?
Eh, to shi dai sun ce kawai hana na fam. Shi ne jinin fam na samu cewa an garkame ofis ɗin kuma babu damar samu. Shi ne je kotu. Na je kotu ne ta duka mai wato ciwon takaici a ce jam'iyyata wacce nake so kamar me a wai gari a ce wai ni za ta na wani abu akan haƙƙi.
Ka je kotu kuma har an ba da umarni. Kamar me ya faru bayan kotu ta ba da umarni cewa a baka dama ka shiga takara, amma kuma ba shiga takarar ba?
Cewa ta yi ko cewa a matsayin na ɗan Najeriya ina da yanci na human right ko ɗan ƙasa mai yanci.
Kana da yanci da dama.
Yau da dama. Saboda haka an ba da umarni a bani fam. Idan an bani fam cika, sannan a bani dama in zagaya in yi campaign, sannan in takara. Saboda haka kar a fara yin komai akan maganar kamar maganar convention sai an ci wannan umarni na kotu. Wanda sun wannan shine kamar aka ran Juma'a da yamma. To a lokacin nan an ba da wannan umarni, to sannan suka ce su ba ruwansu.
Amma ka kai musu umarnin kotun ko kotu?
Kware kware kware, ai buga shine umarnin kotun da aka bayar, wanda aka kuma zaɓe da wanda aka dukkan su ai sun an aika musu, ai sun gani.
Sun sa hannu duka.
Eh, amma kamar wani ƙoƙari kai wajen sanar da su misali?
Sanarwa.
Tabbat su PDP.
A'a, ai magana shine ai akwai Umar, akwai court order da alƙali rubuta. Ka gani ko? Aka aika PDP sun sa sun karɓa. Akwai court order da ainihin alƙali rubuta aka aika INEC sun sa hannu. So me kake so ne in yi?
Duka an Kana da tabbaci an ba su?
Idan an ba su duka. Ai ƙwarai ina su ma ƙwarai ƙwarai na sani. Sun sa hannu ai.
To yanzu me zaka ce game da sabon shugabanci da PDP ta samu?
To ai a gona ba tare da niyyar wani cin fuska ba, a gona ai ba shugabanci a PDP a yanzu. Jami'ar PDP an yi ta kan doka da oda. Sannan sai son shekara 25 muna siyasan nan, akwai abin da ke na ƙa'idoji da ake bin su. To sai ba bi su har na je kotu, kuma ni na je kotu. A kai magana zuwa ce an yi shugabanni bai taso ba.
Eh, amma an yi zaɓen nan kuma suna cewa sun sanar da INEC cewa za a yi zaɓe har sun kai musu takarda.
Ka ji ko ai sun yi appeal Je an shiga ai an yi hukunci a kotu kar su yi, sun yi saboda sun yi appeal ai.
An yi zaɓe.
Yanzu za su je appeal yanzu ai. Ai ba ta kare ba. So in sun je appeal ma nan ma za a rushe. Domin ƙarshe ne babu ana magana cewa akan an danne hakkina. Shi ne ke cewa ni abin wato akwai takaici a cewa nake rigima akan hakkina. Shi ne abin ke da mana kenan. Har ina wato wannan hira da muke yanzu hira ce mai wai gaskiya gona mai cin rai, domin shi ne wai ina rigima akan hakkina. Ai akwai takaici wallahi.
Wanne mataki za ka ɗauka na gaba game da wannan abu da ba iya ce masa yankan baya da suka yi maka su?
Wai idan ka ce mataki, ana maganar shari'a, ana maganar dokar oda, an yanke hukunci, an ba su umarni kar su yi, ba su yi ba. Amma kuma sun yi appeal cewa da sun yi appeal kan cewa wani hukunci aka yi ba ba. Ka gani mutumin a yanzu a duk yanzu shine babu wannan convention din, ba a yi shi ba a idon shari'a, a idon doka. Ka gani ko? Saboda haka abin da rage nan gaba shine wataƙila mu shiga wani yanayi wanda yake na wani sabon takaici. Don magana shine wa'adin shugabanni yanzu Damagum da Anyanwu zai kare 9 ga wata wa'adin su. To an je kotu akan maganan convention. Idan aka je har ce an wuce 9 ga wata ba yi hukunci ba, ko ba gane ba, babu wucin, babu wato wucin wa'adin wa'annan ya riga ya kare. To ko an yi hukuncin ma, ko ba gane ba, ba magana kuma ai ba PDP. Shine haɗarin shi, wato shine ke damuna a yanzu. Shine duk yadda kai a yanzu din, shine yadda ake a yanzu idan ba a ɗauki wasu matakai wanda yake za a kai zuciya nesa ba, a zo a taru a matsayin mu na yan PDP, yan uwan juna, masu kishin jam'iyya, mu zo mu ce to dukkanin mu yi laifi, kowa da kowa a PDP ya laifi daga tun da aka jam'iyyar nan da su Obasanjo da su waye da su waye da su waye, a taru manyan mu cewa jam'iyyar nan ita tarihin mu, jam'iyyar nan ta bar gudunmawa a Najeriya. Saboda haka daga shekara 2 zuwa yanzu abubuwa da sun faru. To saboda haka a zo a taru ya mu ba junanmu haƙuri, sannan mu gafarta junanmu akan cewa mu bar wani buri na son zuciya ko na biyan buƙata ko wani ainihi sai ni a'a, mu sa ƙasa a gaba, dan ƙasan nan mai haƙuri, dan ƙasan nan mai afuwa, dan ƙasan nan mu yafe junanmu. Ka gani kusan daga nan sai a ga me ya kamata a yi. Shi ne ake magana dama a yi kwamiti na riƙon ƙwarya.
Amma a lokacin da ka samu umarnin kotun nan, ba ka yi yunƙuri misali watakila ka je wurin taron ba?
Wato kana wannan maki wallahi tallahi, ka je ƙara an ba da umarni kan abin nan kar a yi shi, na haramun ne, ko sai ka je wannan wurin? Wato kai da kai wuce kai da cewa shari'a ta wasa ce kenan.
A babban taron Ibadan ɗin nan ya yanke shawara inda ya ba da shawarar cewa a kori ministan Abuja Nyesom Wike da kuma Samuel Anyanwu da Ayo Fayose.
Da su Ortom.
Da su Ortom da ƙarin wasu haka. Menene ra'ayinka akan wannan?
Idan shugabancin da ake din babu ainihin hangen nesa, ba tunani a matsayin dattako da kuma ainihin yin takatsantsan akan hukunce-hukunce, an san problem. Shugabanci ƙawata ce da hangen nesa. Shugabanci ƙawata ya san me yake akan matsayin in na hukunci kaza me zai faru kan kaza kaza kaza. So da za a yi wanda yake zai shafi ainihin kwarjinin shugabancin da jam'iyyar ka shi. Na sama da wata 4 nake cewa ba zan ƙara zuwa taron PDP ba idan ba a kori Wike da su Ortom da wa'annan mutane ba. Na faɗa. Sama da wata 4 ce ko dai a kore su. Ni a gona shine duk abin da ke siyasa nan su ne ainihin kawo mana problem. Da can daga shekara 2 zuwa yanzu da Wike da su Bala ɗin da su Fintirin da su Ortom kaza kaza, ai ƙungiyar su ɗaya, suna rigima da Atiku. Ka gani ko? So magana shine tun da yanzu an ce mai mulki shine shugaba, shine mai uwa uba.
To ƙawata ce masu mulkin nan gane cewa kamun saho fa wani ma ya hau. Ka gani ko? Yanzu ka ɗauki kamar Bala. Kamun Bala ya hau akwai Ami Ma'azu. Kamar Ami Ma'azu ai akwai Guda. Ai kamun abin nan bayan akwai Guda ko? Akwai yan misali. Saboda haka yanayi ka zo ka ce a'a an kawai kai ne uban kowa, ai ba zai ba. Kuma in any case in Bala baya kan mukamin gwamna ya isa wannan magana ya isa yi. Abubuwan da yake zo ya je ya kare tara yan masu abin nan, masu menene, ana da ƙaho ana ihu kaza kaza kaza. Saboda Allah da ya je abin nan in ba raina gwamna ba ya isa yi. Na faɗa ce ai da auto gwamna ko me bai ba a hayaniya. Fa shi yana gwamna me bai a hayaniya. Ni ma ina gwamna ko ai na hayaniya ko ban yi ba. Yanzu na yi. Ka gani ko? Otun ɗaya na yanzu. So dama hayaniya shine suka cewa mukamin ne fa shine girman. In ba mukamin kai ba kai ba. A ce a waye gari ya gwamna daga gwamna guda 14 ƙarshen shugabancin Bala, a waye gari a ce saura gwamna uku duk sun tafi. Ina suka tafi APC, sannan kuma da APC na faɗa ce a kori wuken, a kori an kiyarda. To ga yan waye yanzu kaga wani daga Makinde sai Dauda sai Bala su ne a tsaye. Gwamnan Taraba ya tafi, na Plateau zai tafi, na Osun shi ma ganin cewa bai da kuma zai tafi. Sai an ɗauki mataki a yanzu cewa kan ma'adin wannan mulki na su da bakwai ƙare 9 ga wata, a yi maza maza a ɗauki matakai a samo Anyanwu, a samo shi Damagum. Tun da Wike shi ma yanzu ya laushi, a zauna ga da kaji ko su sa hannu a takarda a rubuce cewa za a yi caretaker a PDP. A yi caretaker ɗin to shine idan a ba su kamar mai wata 6, to shi ne idan wa'adin wa'annan zai ƙare akalla akwai kwamitin wucin gadi a wurin zai aiki. Idan ba a yi ba to babu, in dai aka ce wannan wa'adin nasu ya ƙare su Damagum, to ba PDP.
Amma ai su suna cewa sun yi zaɓe kuma suna cewa halattaccen zaɓe ne.
Shi ne ai ka kamanta cewa ya kai Plateau zaɓen da aka yi na gwamna da yan majalisa, ya kai a Zamfara. Irin wani abu ake gudu a yi. Shi yasa ai duk mai son takara gaba PDP yanzu yana gudun kai je ya tuwa mu dai bai bacci ba.
Yana cewa kenan akwai yiwuwar nan gaba a fuskanci ƙalubale irin na Zamfara.
Shi ne idan shi ne ita kuma zaɓe ce, idan jam'iyya ba ta bin ƙa'idar doka, ƙa'idar ta jam'iyyar ta, tsarin mulkin ta kaza kaza akan daidai ba, to da mutum aikin banza ne. To wannan shine fiya din shi duk bai ta ganin gaba jam'iyya nan gaba PDP yana ganin cewa in yi takara ma in ya ci ma za a ƙwace masa.